Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gwamnatin tarayya ta shirya tsaf domin sanya yaran da aka samu a Abuja su kimanin 11,000 a makarantu. Tsofaffin shugabannin Najeriya sun nuna amincewarsu akan kamun ludayin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kashe 'yan ta'adda biyar tare da kama mutane fiye da 44. Wani mummunan hatsarin mota ya laƙume rayukan 'yan arewa 18 a kan babban titin Ibadan na jihar Oyo. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A yau muna Laraba, 9 ga watan Safar shekarar 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan Agustan shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Suraba Shu'aibu. Majalisar Magabata ta ƙasa a Najeriya ta jaddada amincewarta da salon shugabancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, 'yan kwanakin bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a faɗin ƙasar. Hakanan majalisar ta nuna rashin amincewarta ga duk wani yunƙuri na sauyin gwamnati ba tare da hanyar zaɓe ba a zaman da ta yi na yammacin Talata. Majalisar kan yi zama ne a duk lokacin da wani muhimman abu ya tunkaro ƙasar domin bayar da shawarar yadda za a tunkare shi. Kuma wannan ne karon farko da Shugaba Tinubu ke jagorantar taron tun bayan hawansa mulki a watan Mayun shekarar 2023. Majalisar ta ƙunshi tsofaffin shugabannin ƙasar zaɓaɓɓu da na mulkin soja da gwamnoni da ministoci gami da na majalisar tarayya, inda suke tattauna halin da ƙasa ke ciki da kuma matakin da suka kamata a ɗauka. Cikin tsofaffin shugabannin da suka halarci zaman na Talata akwai Muhammadu Buhari da Goodluck Jonathan da Abdulsalam Abubakar da Yakubu Gowon, wanda ya halarta ta bidiyon. Gwamnatin tarayya na shirin sanya almajirai sama da 11,000 da aka gano a Abuja a makarantun nan na watan Satumba 2024. Ƙaramin ministan ilimi Dr. Yusuf Sununu ne ya bayyana wannan yayin ziyarar da ya kai makarantar fasaha ta birnin tarayya da ke ƙarshe. Dr. Sununu ya sanar da cewa an soke kwangilar ginin makarantar fasaha a jihar Kebbi sakamakon jinkiri, amma an sake baiwa wani kamfanin kwangilar kammala aikin. Kazalika ya ce shirye-shiryen na ci gaba da kammala gine-ginen makarantar fasaha a jihar Bayelsa biyo bayan soke kwangilar da aka yi da kamfanin ya fara aikin. Ya yi kira ga jihohin da suka kammala ginin makarantun fasahar da su baiwa gwamnatin tarayya sunayen malamai 75 da suka ɗauka don fara basu horo. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta yi alwashin gyarawa da mai da gine-gine da irin kayayyakin da ma'aikatar ɗab'i da buga takardu ta jihar Kano ke amfani da su, wadda aka fi sani da Kano Printing Press. Hakan ya fito ne daga bakin Sha'ibu Rabi'u Gano, shugaban kwamitin yaɗa labaran 'yan majalisun jihar Kano, lokacin da suka kai ziyarar jajantawa da ibtila'in da ya same su na ta'annati. Wakilinmu Labaran Isa Sharɗa na da ci gaban rahoton.
A yayin kawo ziyarar 'yan majalisun, sun bayyana damuwarsu da irin abin da suka gani na ta'annacin da aka yi wa ma'aikatar, inda aka faffasa gine-ginen da kuma lalata kayayyakin aikin, inda aka ƙona wasu aka kuma kwashe wasu ta hanyar sacewa. Duk da irin wannan ta'annaci da ya faru a ma'aikatar, hakan bai sa gwamnatin jihar Kano ta kasa yin alwashin gyara ma'aikatar ta hanyar mai da gine-ginen da kuma siya mata wasu sababbin kayan aikin. Baya ga irin jajantawar da al'umma daga sassa daban-daban wanda suka haɗar da ma'aikatan gwamnati, masarautu da dai sauran manya-manyan masu riƙe da madafun iko, gami da ƙungiyoyin sa kai da kuma jama'ar gari, duba da irin mahimmancin ayyukan da ma'aikatar ke gudanarwa don ci gaba da harkokin jama'a wanda ya shafi gwamnati da 'yan kasuwa da mawadata da sarakuna da dai sauran al'umma, kamar yadda Shu'aibu Rabi'u Gano, shugaban kwamitin yaɗa labaran majalisun jihar Kano.
Mun tako da majalisa wanda suke cikin wannan kwamiti, members da Honorable Doguwa, Honorable Dawakin Tofa, Honorable Tarauni. Mun zo don jajantawa yan uwanmu wanda ibtila ya fadawa wannan jiha ta ma'aikatan mu na printing press da aka samu. Waje ne wanda za mu iya cewa 100% total destruction, ba wani abu da aka samu aka rage. Hatta ginin da yake wannan Waje ma wani abu, winduna da waye da injinan da suke wannan waje kimanin naira biliyan 1.5 asarar da aka estimating an yi wannan wajen, kuma ya fiye da haka. Dan asara ce wacce ba za a ce iya kuɗin da aka rasa kenan ba, a kuma ina matasa da ake bawa dama su zo su yi aiki don samu abin da su ci kashe suka gidajen su, yau duk babu a wannan waje. Kaga abu ne da za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wanda abun ake gudu ake nuna matasan mu kullum, duk abin da za a yi, a yi shi a cikin hankali, a yi shi a cikin tunani, a yi shi a cikin kamala, ina zai wuce lafiya gama lafiya. Ba wata masifa da za ta tafi ka je ka jawo ta ka ce wai kai iya kai kaɗai. Duk masifar da kaɗai ta iya shafar wani kuma ta shafe shi fiye da inda kai za ta shafe. Muna sa rai shi ma kamar wannan waje, da izinin Allah gwamna zai sa hannu a cikin sa, kamar yadda zo gani da idansa ya ga duk abin da ya faru, ba sai an bashi labari ba. Ya zo ya kawo ziyara, ya ga abin da ya faru a wannan waje. Muna kira gwamnati ya duba da wannan waje da gaggawa don a samu tsarin ci gaba da ayyuka yau da kullum kamar yadda ake wannan waje. Da izinin Allah majalisar jihar Kano ita ma za ta duba da irin wannan abubuwan da suka faru. Shi kansa mai girma speaker da hankalinsa ya tashi akai. Da izinin Allah za mu tsaya mu dunguma mu yi kwamiti mu kuma tafiya wajen mai girma gwamna mu tabbatar da an zo an fara wannan aiki don a gabatar da shi da wuri kuma a samu damar yin sa da wuri. Protest ba a hana ba a ce ka yi protest don ka samu yancin ko wani abu, amma yau da kullum abin da ake nuna matasan mu shine akwai ɓata gari da yawa, wasu ma ba daga jihar suke.
Shi ma a jawabin nasa, shugaban ma'aikatar ɗab'i da buga takardun ta jihar Kano, wadda aka fi sani da Kano Printing Press, Yahaya Muhammad Idris Madobi, ya nuna farin cikinsa da yadda al'umma suke kawo musu ziyara ta jajantawa daga sassa daban-daban, wanda ya ce hakan na nuna al'umma na amfanuwa da irin ayyukan nasu kuma suna sane da irin gudunmuwar suke baiwa al'umma ta harkokin buge-bugen takardun da kuma rubuce-rubuce, inda ya bayyana cewa
Matasan na haka suka zo suka yi surveillance, yasa kamar yadda muka zagaya kuma kun tabbaci cewa ba wai a ranar aka shirya ma abun ba. Definitely wanda suka zo sun shiryo ma abun, sun san me za su zo. Wannan abu abun takaici ne. Wannan printing press tana daga cikin older printing press a Nigeria wanda aka establish a 1938. So yanzu duk wani legacy da magabatanmu suka bari, yaran nan sun zo sun yi destroying rana ɗaya. Abin takaici, domin yanzu a wani hali muke ciki? Yanzu wata na karewa, casuals da suke aiki sun rasa. So mun tura mai girma gwamna, za mu nemi goyon bayan ku. Kun ga da yadda gidan yake, kuma ba abu ne da ya kamata a ce a bar shi haka ba. Ya kamata kuma ku sa mana hannu ta wurin gwamnati ko gwamnatin tarayya, duk wanda zai iya kawo mana agaji. Mun nemi mai girma gwamna alfarmarsa ganin cewa an bar mu a baya a harkar printing. Hatta mu nan idan mashin din mu ta lalace, sai dai ka kira bai rabe ya gyara maka. Harkar printing sana'a ce wadda is dynamic, baya da zaka kai babu ita. Hatta textile da muke sawa yanzu ana printing, baya da zaka kai babu ita. Kamar yadda kuka gani nan, an fara wannan block din, an fara renovation, haka suka zo suka yi destroy, suka kwashe waya, ceiling din suka faffasa komai dai, wunduna da kofofi da yasa aluminium windows, burglaries da doors din duk sun cire, sun kwashe sun tafi.
Da fatan Allah mai musu da alkhairi ya kuma kiyaye faruwa haka a nan gaba. Rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24 Online, garkuwar al'umma.
An gaida Labaran Isa Sharaɗa. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya jaddada sauyin da ake yi zuwa koyarwar zamani da fasaha don inganta harkar kirkire-kirkire da tunanin ɗalibai. Wani hatsarin mota ya laƙuma rayukan 'yan arewa 18 da wasu mutane bakwai a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Hatsarin dai ya laƙuma rayukan 25 a ranar Talata. Ya auku ne a daidai mararrabar Agowu a Jawo akan babban hanyar Oyo. Wani da lamarin ya auku akan idansa ya ce birki ne ya ƙwace daga direban wata tirela da ke ɗauke da bandiran kwanukan rufi, inda a nan take ya danne wasu ƙananan motoci uku masu ɗauke da fasinjoji a cikinsu. Sarkin Hausawan Oju Tudun Sunna da lamarin ya auku a kusa da fadarsa ya shaida wa Aminiya cewa a binciken da muka gudanar mun gano cewa ɗaya daga cikin motocin da hadarin ya rutsa da su wata motar bus ce mai ɗaukar mutane 18 da ta taso daga jihar Jigawa akan hanyar zuwa Lagos. Binciken jaridar Aminiya ya nuna cewa sauran mutane da ke cikin ƙananan motocin da tirelar ta murƙushe an kwashe gawarsu zuwa asibiti. Sai dai har zuwa lokacin hada wannan rahoto babu wani bayani a hukumance da aka samu dangane da wannan hatsari. Kuna sauraron labaran daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Facebook Eagle Radio and TV, Twitter Eagle 24, TikTok Eagle 24 TV NG. Za ku iya tura mana da saƙon ra'ayoyinku akan lambar mu ta WhatsApp 09012549326, ko ku kira mu akan lambar waya 07037858188. Ku dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora.
Rundunar sojin Najeriya ta sanar da cewa dakarunta sun kashe 'yan ta'adda biyar tare da kama wasu 44 da suka miƙa wuya a jihar Borno. Wannan na ɗauke ne ta cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafinta na X a ranar Talata. A yayin ayyukansu, sojojin sun gano abubuwa masu fashewa, makamai, alburusai da shanun da aka sace, sannan sun kama wasu masu laifi. Sojojin sun bayyana cewa ranar Litinin sun kai hari sansanin 'yan ta'adda ISWAP da ke yankin Bama a jihar Borno. A wannan samamen sun kashe 'yan ta'adda biyar tare da ƙwato wasu abubuwa kamar haka: RPG, bindigogi guda biyu, AK-47, alburusai guda 23, babura guda shida da kuma wasu magunguna. Kazalika sojojin sun ce sakamakon ci gaba da kai hare-hare a yankin arewa maso gabas, 'yan Boko Haram guda 44 da iyalansu sun mika wuya ga dakaru a yankin Bama. Wata kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja ta tabbatar da Sanata Muhammad Danjuma Goje a matsayin halastaccen ɗan jam'iyyar APC a jihar Gombe. Wannan na cikin wani hukunci da kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abba B. Muhammad EO ta yanke. Alƙalin sun yi watsi da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke, sannan suka umarci APC a jihar Gombe ta biya taron naira 200,000. A watan Yulin shekarar 2023 ne Sanata Goje ya shigar da ƙara kan hukuncin da ya tabbatar da korarsa kan hukuncin da ya tabbatar da korarsa daga shugabancin jam'iyyar APC a gundumar Kashere da ke ƙaramar hukumar Akko a jihar. A ranar 4 ga watan Yulin 2023 ne Goje ta hannun lauyansa Paul Erokosan ya shigar da ƙara a gaban kotu yana ƙalubalantar korarsa daga jam'iyyar. Ya shaidawa kotun cewa ƙaramar kotun ta yi kuskure a hukuncin da ta yanke saboda an tauye masa haƙƙinsa na yin adalci. A cewar Goje, wasiƙar da shugaban gundumar Tanima Abdullahi ya rubuta bai fayyace ayyukan da ake zarginsa da aikatawa ba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin kafatanin abokan aiki, sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, sai wanda ya tace labaran, Labaran Isa Sharaɗa. Ni Surbaffa Sha'ibu da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.